Tarkashi halin da shehin malami wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yake ciki kenan a kotu, wanda za a iya cewa dai wannan kusan shine zama na kusan uku bayan da kotun ta sake mai da Sheikh Idris Abdulaziz kan zargin ɓatanci da kuma kalamai marasa daɗi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa ake riƙe da Sheikh Idris Abdulaziz ɗin. Duk da yake dai ƙungiyar Izala na ci gaba da fusata da kuma faɗin kalamai duba da yadda suke ganin tamkar wannan shari'a akwai wato son rai ko kuma gwamnan na Bauchi yana amfani da ƙarfin mulki ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ko fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Ana ci gaba da tsare wato shehin malami Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, inda ba ku manta ba kwanakin baya shehin malamin aka zarge shi da yin kalamai munana wanda ake ganin cewa waɗannan kalamai ne da bai dace a ji musulmi na yin su ba, ba ma wai a ce fitaccen malami ba. Sai dai kuma malamin ya ci gaba da kare kansa cewa Allah kaɗai ya kamata a nemi taimakonsa, inda shehin malamin ya ce shi baya buƙatar neman taimakon manzon Allah. Ya salam, inda mutane da dama ke ganin cewa wannan kalma ta munana, bai kamata faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kalma ba, domin kuwa Allah subhanahu wata'ala ya halarci duniyar da abin da ke cikinta domin wato alfarma da kuma darajar manzon Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya fifita manzon Allah a dukkan halittu, kuma bai kamata a faɗa masa kowace kalar magana ba. Tun daga dai wancan lokaci malamai da dama dai suka dinga wato faɗin albarkacin bakinsu, har ma wato majalisar malamai ta jihar Bauchi ma ta maka wato Sheikh Idris Abdulaziz ɗin a gaban kotu. Sai dai kuma zaman farko shari'ar da ta gudana an samu belin wato Sheikh Idris ɗin. Daga baya kuma kotun ta buƙaci a mai da shi. Bayan dai mai da shi ɗin ne za a iya cewa har yanzu ba a samu matsaya ba wajen karɓar belin nasa. Dan ko a yau zaman na kotu dai ba a samu matsaya ba kan bada Abdulaziz ɗin.